أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين، ولا ينقصه جحود الجاحدين، ولا تنفعه طاعة من أطاع، ولا تضره معصية من عصى، ولا يغنيه شكر من شكر، ولا تفطره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وميزه بالعقل وزينه بالإيمان، وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. ثم تركنا على المحجة البيضاء على طريقة واضحة غراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yawa masu girma, barkamu da safiyar Litinin 20 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, 9 ga watan March meladiya 2026. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai mana maganinsa. Wannan yini shine yini na ƙarshe a cikin goman tsakiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mun dace da rahamarsa a cikin goman farko da suka shuɗe, kuma ka sa mun dace da gafararka a cikin wannan goman tsakiya da muka kawo ƙarshensa. Daren da za mu shiga yana cikin daruruwa da ake tsammanin Lailatul Qadr, shine daren watan a na ɗaya daga cikin daren farko a cikin daruruwan goman ƙarshe, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi maganan cewa faman kana mutaharriha falyataharriha fil ashr al awakhir. Duk wanda zai nemi Lailatul Qadri, ya neme ta a cikin ainihin daruruwan ƙarshe na Ramadan, goman ƙarshe na Ramadan. To kuma yau da rana ta faɗi mun shiga daren farko da cikin daruruwa na goman ƙarshen Ramadan. Don haka daren farko yana daga cikin daruruwa da ake tsammanin, don bayan faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mu neme ta a goman ƙarshe, kuma sai ya sake cewa faman kana mutaharriha falyataharraha fil witr al awakhir. Wanda zai neme ta, ya neme ta a cikin daruruwan da suke mara, waɗanda ba ta da ‘yan uwa, odd number na ainihin goman ƙarshe, wanda ke odd number ya fara ga daren 21 kenan yau idan rana ta faɗi. Da rana ta faɗi mun shiga daren 21, daga nan sai daren 22, sai 23, sai 25, sai 27, sai kuma 29. Waɗannan daruruwa guda biyar an fi sa ran, an fi sa tsammanin samun Lailatul Qadr a cikinsu. Manzo Allah ya sake kwaɗaitar da mu cewa saba'il awakhir, watan 27 na ƙarshe. To kaga tunda babu specification, Allah shi kaɗai ya san wanne ya zaɓa a ciki. Wa rabbuka ya khluqu ma yasha wa yakhtar. Ubangijinka shi halicci abin da yake so, kuma shi yake zaɓin abin da yake so. Don haka kada mutum ya ce a'a, ba zan yi ibada ba sai 21 ko 23 ko 25 ko da bakwai ko da tara. In son samu ne duka daruruwan gaba ɗayansu karaya su da ibada. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance idza dakhala al-ashr al-awakhir, idan goman ƙarshen Ramadan, ay min Ramadana, idan goman ƙarshen Ramadan suka shigo, shadda mi'zara, yakan ɗaura wandonsa, yakan ɗaura maɗaurinsa, bi ma'ana yakan ƙara ibada, kamar da ake tie your belt, yakan ɗaure belt ɗinsa, wato ya ƙara himma wajen ibada. Ɗaya kenan. Wa ahya laila, kuma annabi yakan raya daruruwansa da ibada a goman ƙarshe fiye da sauran. Sannan wa aiqadha ahla, kuma yakan tada iyalansa domin su yi ibada. Ashe kar ka yi tuya ka manta da albasa, kar ka je kai kaɗai kake neman rahamar ka manta da iyalanka. Ƙara ku je ku ebo da yawa, kowa ya kwaso nasa a kawo family. Kar ka je zama naka kaɗai ka ebo, ya zama akwai ita na mai ita uwar gidan, mai masu gidan da 'ya'yan gidan, kai har da ƙananun yara ma, in dai har suna iya zuwa masallaci ba za zama distraction ga mutane ba, a je da su domin duk abin da suka kwaso na lada a kawo family. Kana gani yanzu idan aka ce CBN ta buɗe ƙofa ta ce kowa ya je abin da duk yake iya ebowa na dala ya ebo, sai ka je kai kaɗai. Wani tirela zai kwasa, ba haka ba? Kowa zai je family ce kai ma'i ba, in ƙananan yara ma a ce a sa aljihu a tuttura. To wannan fa ya fi ƙarfin wannan maganar. Magana ce ta shafi gafara da ‘yanci daga wuta da kuma karɓan addu'a. Kuma lokuta dalilin yaran nan ƙanana ma sai a karɓi addu'ar. Kar ka yi mamaki yaran da ke kai da kawo kuna Allahumma suna amin, Allah ya karɓi addu'a dalilinsu. Da haka a shahidai mu dage a waɗannan daruruwa da suka shiga da ibada. Ɗaya daga cikin ibadojin da ake so a ciki shine halartar sallar tahajjud. Tahajjud duk da mun riga mun faro ta, amma time ɗin da muke yi ba time ne na tahajjud ba. Tahajjud tana maganar sallar nafila da aka yi ta bayan an tashi daga bacci, shi yasa ake kiransa tahajjud, kuma sallah ta masu ƙoƙari daga ijtihadi. So tahajjud tana magana sallar da ba kowa zai iya yin ta ba sai masu ƙoƙari, determined people. Su ne wanda suka jajirtattu kenan, dedicated, wanda sun tsaya sun jajirce, su kaɗai ke iya tashi irin wannan lokaci. To wani lokaci ne? Shine thuluthul lailil akhir, ƙarshe ɗaya daga cikin ukun ƙarshe na dare. So in an raba dare kashe uku, sai a ɗauki last part of the night, shine last one third of the night. Yanzu idan an ce rana na faɗuwa ƙarfe 7, let's put it ƙarfe 7, kaga 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, 2, 3, 4, 5, kila 5:30 alfijir ya fito. Ka kana da awoyi 10 alal aqal. To in ka raba awoyi 10, kaga ɗaya, biyu, uku, ka cire ɗaya kenan, ɗaya, biyu, uku, ka cire ɗaya kenan, sun zama shida. So ka cire awa 6, misali ƙarfe 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1. To tun daga ƙarfe 1 ko 2 har zuwa sama ya zama cikin thuluthul lailil akhir, ya zama one third, last one third of the night. To a irin wannan lokaci ake so duk wanda yake da hali ya tashi ya yi ibada a wannan lokacin gwargwadon iyawarsa, gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Ba la ikraha fid din, ba cilasta a cikin addini, kuma babu taklifi, gwargwadon abin da kake iyawa. Komai yana da haƙƙi a kanka, idanuwa na da haƙƙi da sauransu. To amma kar ya kasance kuma sun wuce kuma ka yi hasara. Alal aƙalla ka ƙara wani abu da kake yi a da don ya kasance ya bambanta da wanda kake a da. In karatun Ƙur'ani ne ya ƙaru, idan sallar ce ma yanzu ka ƙara da yanzu ka yi pushing nata zuwa dare, maimakon a ce da awwalin laili kake yi, farkon dare bayan isha'i, sai in kai isha'i sai a bari sai ƙarshen dai. In ma kuma kana iya haɗa biyun, ka yi wannan ka yi wancan, to sai ka yi, illa ba za ka yi wuturi guda biyu ba. In ka yi ɗaya a nan, to wancan ba za ka maimaita ba, in kuma ba ka yi a nan ba, to za ka yi a wancan. Wannan shine kwaɗaitarwa da muke yi. Ɗaya daga ciki kuma akwai ainihin ciyarwa. Ciyarwa a nan ya danganci abinci, ya danganci abin sha, ya danganci kuɗi, ya danganci tufafi, duk abin da Yake mutane suna buƙatarsa, yi ƙoƙari a wannan daruruwa ya kasance ka samu kana bayarwa. Let's say a ce kowace magariba ko kuma bayan kowace sallar magariba ko bayan kowace sallar isha'i, ki kira mai gadin ki ce ga ₦1,000 ko ga 2,000 ko 5,000 ko ₦500 ko ₦100, ki ba shi sadaka. To wannan ɗin za a ninninka miki shi sau in kin dace da Lailatul Qadri. A ce kowane dare za ka yi, tunda baka sama da daren ba ne. In ka dace da Lailatul Qadri, za a ninninka ma shi sau nawa? Sau ainihin dubu, sau 1000 sau 30. Kaga 30,000, bi ma'ana kowane dare yana da kowane abin nan, kowace naira za a ninninka ta sau 1000 sau 30 sau kuma wani 30 ɗin. Kaga za a ninninka sau millions kenan. So yana da kyau wannan ma mutum ya ɗauka wa kansa. In ma ainihin kunu ne za a aika masallaci ko a ba wani bawan Allah ko abinci, in dai a wannan daren ne, to ya fi kowane dare dacewa da ninninkawan lada da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abubuwan da ake kwaɗaitarwa shine i'tikafi ga wanda suke da halin halartar masallaci su i'tikafi. I'tikaf shine wata lazimtar masallaci da niyyar ibada. Ya ce lazimta shine zama a cikin masallaci. Malaman Malikiya suka ce yana farawa daga 24 hours, dare ɗaya da yini ɗaya. Kina in ka shiga magariba ka fito ta magariba, in ka shiga da asuba ka fito ta asuba ɗin. To wannan lokacin da ka ɗauka domin ibada da niyyar ibada don ka zauna masallaci, shi ake kira i'tikafi. Wasu malamai suka ce itikafi bai da iyakancewa sa'a, ko da awa 1 ko minti 30 kai niyya ka shiga masallaci ka zauna da niyyar ibada ta itikafi, to Allah zai baka lada. Amma of course manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi itikafi na duruwan gaba ɗaya, tun daga 21 har zuwa ranar sallah. Manzo Allah alaihi salatu wasallam yakan yi itikafi. To amma mind you, mai itikafi fa baƙon Allah ne. Bai kamata ka je gidan Allah kuma ka je kana ta surutai ba. Ba wanda zai je gidan shugaban ƙasa yanzu kuma a ce gashi ga shugaban ƙasa ya dinga karɓa waya, ya dinga wasu abubuwa, ba zai yi ba, don rashin girmamawa ne. So wanda ya zo masallaci domin itikafi a matsayinsa na baƙon Allah, ya kamata ya girmama wannan masallacin. Duk wayar da za ka yi ya kasance waya ce ta lalura in ta kama. Amma ma'anan itikafi shine ka yanke daga dukkan al'amarin duniya ka zuwa ga fadar Allah. To tunda kuwa ka yanke, ya kamata a ga alama, kar a ganka kana ainihin yawan waya, musamman wayan da ba ta da amfani, ko kuma kai ta kalle-kallen waya na abubuwan shirme. Me amfanin a ce kana itikafi kuma kana kallon series? Wani fa a Annur ana itikafi amma yana kallon blue film. Da Allah yanzu ba ƙara ya zauna su a gida ba? Ƙara ya zauna a gida ya huta, ya fi masa. Don wannan masifa kai zai jawo kansa mala'iku tsine masa albarka a daren Lailatul Qadri. Bai dace ba. So yana da kyau mutane su kiyaye me za ka kalla, me za magana, me za ka yi, me za ka faɗa. In mata kama kana iya gaya wa iyalanka, "Okay, ga lokacin da zan buɗe wa, ku kira ni." In ma a shago ne ka bar yara, "In kuna nema na ku kira ni a lokaci kaza," ko ku yi text. In ka buɗe text ga abin da ke da muhimmanci, kana iya ko ka yi reply nasu ko kuma ka kira su kai musu bayani. Amma dai hira ba taka bace. Ba a hana wai zauna a tattauna ba in dai hira ce mai amfani kamar ta ilimi da tambaya da sauransu, amma bai dace ba a ce kai ne kullum ba kanan ba kanan. Idan mata ne kuma, dole su yi shiga wadda take ta musulunci, kar su shiga tsirecin da za su karkatar da hankalin maza zuwa gare su. Wannan bai dace ba. Za ga a lokacin national ma sai da aka zo aka hana itikafi dalilin irin waɗannan abubuwan. Kaga mata suna shiga irin na banza suna yawo tsakanin mazaje. An yi ma wata magana ce wai ta zo neman miji ne. Da Allah, to kin zo neman miji kuma sai ke tsiraici ta, sai kin nuna kyan kike nan za a ki samu miji? Duk shekarun me yasa baki samu ba? Amma tun da kin zo wanda ke ba da miji kuma ga irin abin da ya ce a yi, sai ki yi.
Kina zaune a gida, Allah zai kawo maki wanda zai so ki yadda kike, duk yadda ki kuwa. Saboda haka yana da kyau a kiyaye mata su dinga shiga da fice a wajen mazaje, saboda zai iya jawo fitina da ba a san iyakarta ba. Wani zai iya karya itikafinsa, ko ma ba komai, mace ta fito daga inda take za ta je wani wuri, namiji ya bi ta da kallo, yana ta rage ladan azuminsa. Kaga duk wannan bai dace ba, yana da kyau mu kiyaye. Ballantana su gulma, ballantana kuma a zauna kuma ana ta yi da mutane da sauran kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Allah ta'ala ya tsare mu daga gare su. So masu itikafi su kiyaye. Allah, muna roƙonka wannan dare da yake zuwa a cikin wannan kwanuka, ka sa mu dace da ‘yanci daga wuta, kuma ka sa mu dace da wannan dare, kuma idan mun dace ka ba mu ikon yin addu'o'i na alkhairi, kuma ka karɓa mana. Daga cikin ayyukan alkhairi shine akwai umara ga wanda Allah ta'ala ya gayyace su zuwa ɗakinsa, kamar yadda je muka yi bayani yadda ake umara da aikin hajji. Duk da yake a taƙaice mun yi referring cewa mutane su koma zuwa ga YouTube, akwai Jadafiya sun yi, akwai Hajj seminar na shekaru masu yawa daban-daban inda aka yi practical aspect na yadda ake aikin hajji da umara. Muna roƙon Allah ta'ala ya samu dace. Jiya mun kwana aya ta 10 sura mai albarka, Suratul Hajji. Hadithi ya tabbata daga Sayyidina Abu Hurairata, a Jabir bin Abdullah, Abdullahi bin Samurata adhunnu, au ko ɗaya daga cikin sahabbai, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: fuddilat suratul hajji bi sajadatayn, an fifita suratul hajji da sujudai guda biyu. Faman lam yasjudhuma fala yaqra'uhu, wanda ba zai yi sujudan ba kar ya karanta su. Ina fata an fahimta. A wata riwaya, faman qara'aha falyasjudhuma, duk wanda ya karanta suratul hajji to ya sujudan nan guda biyu, ɗaya a aya ta 19, ɗaya kuma a aya ta kusa da ƙarshe 76. So yana da kyau, wannan na cikin falala da wannan sura take da. Jiya mun ji kashe-kashen mutane da Allah ya yi a cikin wannan sura tun daga farkonta, bayan faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala a aya ta bayan da muka gama magana akan zancen ƙiyama, aya ta 3 kai, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. An yi magana 'yan al'ada ke, 'yan gargajiya masu bautan gumaka ba tare da ilimi ba, ba tare da komai ba. Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa innahu yudhillu wa yahdi ila adhabis sa'ir. Sannan sai kashi na biyu su ne ainihin miyagun malamai masu batar da mutane daga kan hanya. Shine wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Akwai wanda yake jan mutane zuwa ga bata, yana jaye a cikin addinin Allah, baya da wata hujja da yake da ita ta shari'a ko littafi mai haske. Sannan sai na ƙarshe, wa minan nasi man ya'budullah ala harf, su ne group na munafukai kenan. Yanzu ga 'yan gargajiya masu bautar gumaka da sauransu, ga kuma miyagun malamai, su ne Yahuda da Nasara, suke kiran mutane zuwa ga abun da yake ba daidai ba na bautar Allah. Sannan a ciki akwai kuma munafukai. Wa minan nasi man ya'budullah ala harfin, akwai wanda yake bauta Allah da wata manufa. Kenan in ya ji daɗi ya bauta, in bai ji daɗi ba kuma ya yi fushi da Allah. In yana da kuɗi a yi sallah, in ba kuɗi kuma ya ce a'a, shi ba zai yi sallah ba. Ko kuma yana da kuɗi ya yi sallah mai kyau, in ba kuɗi ya ƙi yin sallah mai kyau. Ko in ya nemi buƙata ya samu ya yabi Allah, amma in an jarrabe shi kuma sai ya yi fushi da Allah. Wannan duka suna cikin wanda Allah ya zarga cikin group guda uku. Yanzu za mu je group na ƙarshe, Allah ya sa mu a cikinsu. Allah ya ce mai inna Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. إن الله يفعل ما يريد.
Lamma zakara ahlud dalala, lokacin da Allah ya gama ambaton batattu daga cikin 'yan gargajiya da ainihin ahlul kitab masu ilimi da ke batar da mutane ba tare da hujja ba, da kuma ainihin munafukai. To bayan da ya gama ambaton watan ahlud dalalati wal ashqiya, watan tababu, a tafa bi dhikr al abrar, Sai kuma Allah ya biyo da ambaton mutanen kirki, as-su'ada, wanda suke datattu, min alladhina amanu bi qulubihim, daga wanda suka yi imani da zukatansu, wa saddaqu bi imanihim bi af'alihim, suka gaskatar da imaninsu ta hanyar aikinsu. Fa amilus salihat min jami'il anwa'il qurbat, suka aikata ayyuka masu kyau na dukkan dangogin ayyukan alkhairi da ke kusan da mutane zuwa ga Allah. Wa tarakul munkarat, suka daina duk abubuwan da Allah ya ambata da baya so. Fa awrathahum dhalika sukna darajat aliyat fi radatil jannat. Sai Allah ta'ala ya ce ga sakamakon su, ga abun da zai ba su. Inna Allah, lalle Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yudkhilul ladina amanu, yana shigar da masu imani, wata zai shigar da masu imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka masu kyau, jannatin, zai shigar da su aljanna, watan gonakin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ita wannan aljanna. Sai Allah ce inna Allah, haƙiƙa Allah, yaf'alu ma yurid, yana aikata abin da ya ga dama. Don haka cikin abin da ya ga dama ya shirya da kai, cikin abin da ya ga dama ya karɓi aikin naka da imaninka, cikin ganin damansa kuma ya ainihin shigar da kai aljanna. Kaga stage by step, daraja daraja, shirya sai Allah ya ga dama ka zan musulmi, ka zan musulmin sai Allah ya ga dama ya baka imanin da za ka yi aiki na gari. In ka ma yi aikin, sai ya ga dama ya karɓa. A cikin wanda ya karɓa ɗin, sai wanda ya ga dama ya shigar da kai aljanna dalilinsa. Shi yasa annabi ce la taqiranna min al-ma'ruf shay'an wa an talqa akhaka biwajhin taliq. Karkare na aikin alkhairi komai kankantarsa, ko da kuwa ka yi murmushi ga fuskar dan uwanka, domin baka san wanne Allah zai shigar da kai aljanna dalilinsa. Allah shi zai zaɓa, ba kai ne za ka zaɓa ka ce mu ne masu sallah, mu ne masu umara, mu ne masu haji, mu ne masu kaza. Kawai muna bubbugawa ne kawai wanne ne Allah ya ga dama ya karɓa ya samu aljanna. Mu dai mu ga kanmu aljanna, ko ta sama ne dai a jeho mu, amma dai mu shiga aljanna. Eh, ko ta yaya in dai ka shiga aljanna, ka shiga aljanna. Allah ya ji kan Hajiya Gamba ta ce ko boys quarters. Inna Allah yaf'alu ma yurid. Sai ya ce me?
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Man kana yadhunnu, duk wanda yake zaton cewa allan yansurahu Allah, cewa Allah ba zai taimaki manzansa ba, ba zai taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, to ya mutu da haushinsa. Amma alƙawarin Allah ne, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, na riga na alƙawarin zan yi rinjaye ne da manzannina. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, sai mun taimaki masu imani. Don haka duk wanda yake zaton Allah ba zai taimaki manzansa ba, to ya je mutu da haushinsa. Allah zai taimaki manzansa fi duniya wal akhirah. Sai ce ma in yana iya, falyamdu bi sababin ila sama, ya sanya wata igiya zuwa sama. An gane kenan sabab abinda duk zai kai shi, igiya ne, escalator ne, a'a lift ne, ko ma me za ka saka, ya je can sama ka tare ka ce kada a aiko manzo Allah wahayi in ka isa. Wannan kaga challenge ne. Duk wanda yake ganin ya isa, yana bakin ciki, yana hasada na abun da aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na annabta da manzanci, yana ganin bai cancanta, bai dace ba, to ya haura sama ta kowace hanya zai bi. Igiya zai ja ya taƙulo sama, a'a zai staircase ne da zai je, zai yi ainihin lift ne zai kai shi, zai yi escalator ne, zai yi jirgin sama ne, ya je ya tare ya ce ba za a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin wahayi ba. Ya isa. Falyandu bi sababin illa thumma liyaqta, sannan ya yanke, bi ma'ana ya yanke ainihin watan masu kawo wahayi, hana su zuwa. Falyanzur, ya duba ya gani, hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghidu, makircinsa zai tafiyar da bakin cikinsa. Duk makircin da ka kulla, ba manzo Allah ma da yake zababbe ba, ko duk wani bawan Allah da yake kusanci da Ubangiji kake hasadarsa, kake kyashinsa, duk wata hanya da ka bi don ka dawo da shi ƙasa, sai Allah ya sa ta zama ɗaukaka a gare shi.
Duk wata hanya da za ka bi don ka ƙasƙantar da bayin Allah na gari masu jin tsoron Allah, to wallahi kana jawa kanka ne. Don sanda duk kake hasada mutum, sannan Allah ke ƙara masa ɗaukaka, sannan Allah ke son sa, sannan Allah ke ƙara masa abin da yake ƙara ma baƙin ciki. Shi ya saka ba wanda ba wahalalle irin ɗan hasada, ba wahalalle irin mai hasada. Saboda me? Ya shiga faɗan da ya fi ƙarfinsa. Hasada faɗa ne ka shiga wanda unlimited, sannan kuma ya fi ƙarfinka. You can't win. Saboda me? Kana faɗa da wanda ya fi ƙarfinka ne. Wanda kake hasadansa ba fashi kake faɗa da shi ba. Wa ya bashi abun? Allah. To kuma sai ka ce a don me Allah zai bashi? Ɗaya kenan. To yanzu kana son kana Allah ya bashi, ka isa? Sannan na biyu, kana challenging Allah, challenging ilimin Allah, cewa bai san wanda ya dace a ba wannan ni'ima ba. Kalli wai wani, wai mota ma a shi ma bai ma iya ba, ya ma sa kayan bata mai kyau ba, ya sa hula, ai samu da ya fi iyawa, kai da ka iya ba a baka ba. Eh, shi yasa wasu lokuta za ga in har ka je kana ta sukan mutum akan wani abu, ran da Allah ya ɗora ka akai sai ka fi kowa daburcewa. Me ba a ce muna ba? Wata 6 za mu gyara Najeriya. Eh, an kai an yi zaɓen Ekiti State a lokacin Jonathan, ya ce an kwashe jami'an tsaro an kai. A'a, Boko Haram wannan 'yan ƙananan so za mu durmayar, za mu gama da su cikin 'yan kaɗan na lokaci. Sai aka ce to gashi shekara 8 ya magance abin? Bai magance ba. Wannan kujera ta shugabanci is a hot seat. Wallahi tallahi is a hot seat. Zaman ka lafiya da kar ka zauna. Duk yadda muna ta kallon su na muna magana, wallahi ba mu je wajen ba ne, wallahi ba ka je ba ne. In ka san wutan da suke a kanta, wallahi ba za ka yi sha'awan ka je ba, ba za ka yi ba. Wuta ce from all angles. Yau a ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya, ko ba komai yaren Najeriya kusan 450, ko ce aka zo kawai kowa ya ma magana da yarensa, da Allah ba a baka aiki ba. Shekara 8 ka saurari yaren mutane kawai ya ishe ka. Ga ƙabilu 250 daban-daban, kuma kowa gane ka baka mai daidai ba. Ai ba ma ƙasa da ke da rikicin shugabanci irin Najeriya, saboda kowane ƙabila sun yake a ci sai ce shi ba a yi da shi ba, kuma kai ɗin dai ne tilo, ba kuma yadda za ka kai masu daidai. Yanzu Saudi Arabia gaba ɗayansu Larabawa ne, su ba su da matsala. Dukkansu Larabawa ne, dukkansu kuma kowa na jin harshen Larabci. To me matsalar shugaba a ciki kamar namu? Babu. Amma namu duk yadda kai sai an ce wani ya ce shi ba a yi mai ba, bai a mai ba. To mata biyu uku ma ka tara suka ruɗa ka, ka zo kana watti da ka koma wal asari, in ka zo ka rikice, ballanta kuma Najeriya, Najeriya da matan da mazan duka a ƙarƙashinka. It's a hot seat. Sai dai kawai mu za mu faɗa don su ji, kila wasu abubuwan a iya gyarawa. Don ba za a yi shiru ba kuma don an ga ɓanna a ce a tunda yana hot seat ba za a gaya masa ba. Za a gaya masa, kuma suna ji wani abun ya fi ƙarfin ba za su iya gyara shi ba. Daurawa ya ce bai taɓa sani ba sai da ya zama commandant na Hizba. Ya ce sai su aika wani waje a je a tarar da an kamo karuwai, kafin ma a kai police station an yi waya an sake su. Ya ce wata karuwa ta fi ƙarfinka, sai ɗin da kake takama wani can da kansa zai ce wa gwamna a cire shi. Ya ce ba ƙara a lallaɓa. Ya ce shi yasa da an zo an ce Daura ga shi can mun ga ana baɗala a gidajen wani babban mutum, ya ce kawai ku je ku shu ku wuce wanku, kar ku shiga. Ya ce amma kai talaka sai mu zo mu kama ka wallahi don ka samu aljanna. Su ƙyale sun fi ƙarfin mu, su Allah kaɗai zai magane su. Kaga akwai abin da ya fi ƙarfin ka. Eh, amma da an tashi Daura suna gani ana kaza, ana baɗala gidan kwamishina, ana baɗala gidan gwamna ne, gidan mai kuɗi, to ya fi ƙarfin sa, ya zai yi baɗalan nan dole a yi ta. Ba yadda iya. So akwai abubuwan ko kana shugaba akwai abin da ya fi ƙarfin ka. Kaga wannan cabals da ake magana, wallahi gaskiya ne. Cabals wasu dole a tafi da su, ko da tsafi ko da bala'i ko da munafuci ko yaya, dole ka lallaba da su. In ba haka har kai ka rasa sai ɗin ma gaba ɗaya.
Yasa in ka zama shugaba, wallahi ka shiga uku. Bala'i ne ba ƙarami ba. Allah ta'ala ka shirya da mu, Allah ka ba mu ikon gyarawa gwargwadon hali. Idan ka ɗora shugaba a kan mu, Ubangiji Allah ka ba shi ikon ya yi adalci gwargwadon hali, kuma ka ba mu ikon gyara ɗabi'unmu don su ma halinsu ya gyara. Shi ne ce ya duba ya gani hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghith. Ka je ka gani makircin da kake kulla zai tafiyar da bakin cikin naka? Zai hana Allah ya bashi? Ba zai hana ba. Ba zai hana ba. Don haka kama daina faɗa da masoyan Allah ta ballanta manzo Allah alaihi salatu wasallam. Wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinat.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Na'am. Wa kadhalika, haka nan dai inji Allah, ko kuna so ko ba kwa so, anzalnahu, muka saukar da wannan alqur'ani ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanu akan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah shi yake zaɓin manzanni kuma ya zaɓe shi, ya zaɓi annaba, ya zaɓi manzanni kuma ya zaɓe shi a ciki. Duk hasadan ku kaga ana magana su Yahuda da Nasara da suke cewa ai wai me yasa ba za su bi shi ba, wai ba shi ba ne annabin ƙarshen zamani. Hasadan min anfusihim, min inda anfusihim. Wadda kathirun min ahli alkitabi la yurdunakum min ba'di imanikum kuffara, suke hasadan min inda anfusihim, saboda hasada fa kawai. Sun tabbatar cewa manzon Allah ne, amma tunda ba ɗan ƙabilar su ba ne ba za su bi ba, ba za su bi ba. Yana daga cikin abubuwa na shugabanci, duk yadda ka yi da mutane, wani fa ya tabbatar abin da kake yi gaskiya ne, amma saboda kai ba ƙabilarsa ba zai yabe ka ba. Wani ya tabbata abin da kake ba daidai ba ne, tunda kai ƙabilarsa ne, nashi ne, shikenan daidai kake. Duk yana daga cikin abubuwa na shugabanci. So bayan da ka iya da mutane, dole ne ka abin nan, wani wuri ka sa hama ka buga, wani wuri kuma in ka ji buga ka ga ka in ka buga fa bouncing za ta sai ka bar shi, ka ci Allah ya isa, shikenan ka ƙyale shi kawai da Allah. Amma akwai abin da ya fi ƙarfinka. Shi yasa to ko kun so ko kun ki, haka muka saukar da shi ayo bayyanunu akan Annabi Muhammad alaihi salatu wa anna Allah yahdi man yurid. Kuma hakika Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, wanda yake so. Sai ya ce mai
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Allahu tabaraka wa ta'ala sai ya ce to duk ku tattaro ku zo, da ku musulmi, da ku Ahlul kitabi Yahuda, Nasara, da ku mushrikai, da ku masu bautar wuta, da masu bautar taura, da masu bautar mala'iku, duk ku zo in gaya muku magana ɗaya. Dukan kowa zai dawo wajen Allah. Ba kowa yana ganin addini yake ba? To in an je wajen Allah rannan ne za a gane wane ne yake addini na gaskiya. Shi yasa ce innal ladhina amanu, haƙiƙa wanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da wanda suka tuba, mai ma'ana Allah wanda suka dawo. Ana kiran Yahuda alladhina hadu saboda faɗa Annabi Musa inna hudna ilai, mu mun tuba zuwa gare ka, sai ake ba su sunan Yahudawa, bi ma'ana wanda suka daina abin da wanda suka tuba. Shi ne walladhina hadu, su Yahudawa, wasabi'ina, da ainihin saba'awa masu bautan mala'iku, wan nasara, da kuma nasara masu bautan Annabi Isa, wal majusa, da majusawa mutanen Farisa, Iran, masu bautan wuta, walladhina ashraku, da mushrikai. Group nawa kenan? Alladhina amanu, walladhina hadu, wasabi'ina, wan nasara, wal majusa, walladhina ashraku. Group shida kenan. Waɗannan su ne main group wanda suke ta opposition tsakani, kowa yana ganin addinin sa ne na gaskiya. Ga kuma addinin musulunci ya zo, shi aka fara da shi. Sai Allah ce inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyama, lalle Allah zai rarrabe tsakanin, zai hukunci tsakanin ku ranar kiyama, zai shari'a a gane su wane ne ke akan addini na gaskiya. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan ya ce alam tara, ashe baka duba ka gani, baka sani ba ya Rasulullah, ko kuma kai mai karatun Qur'ani, cewa annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard, Cewa duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na yi wa Allah sujuda. Ko menene? Mala'iku da sauran halittu gaba ɗaya suna sujuda ga Allah. Haka na abin da ke cikin ƙasa yana yi wa Allah sujuda. Mutane da aljanu da dabbobi da kowa suna yi wa Allah sujuda. Sai Allah ya fayyace, sai ce wa shamsu, rana ma tana yi wa Allah sujuda. In ta fito daga nan, hasken ta ya faɗi nan, in ta faɗa nan, hasken ta faɗi nan, tana yi wa Allah sujuda. Wal qamaru, haka nan wata yana sujuda ga Allah shi ma, da yakan fito gabas ya faɗi yamma. Sannan wan nujumu, da kuma taurari, su ma masu sujuda ne ga Allahu tabaraka wa ta'ala. Wal jibalu, har da duwatsu ma, duwatsun duniya kaf suna yi wa Allah sujuda. Sai ce wa shajaru, da itace. Kuna ganin yadda itace idan iska ya kada sai su kwanta nan, su kwanta dama, su kwanta hagu, suna ma sujuda ga Allah. Sai ce wadda wabu, da sauran dabbobi duka da ka sani masu bauta ne, masu sujuda ne ga Allah. Wa kathiru minan nas, da kuma da yawa daga cikin mutane akwai wanda suke sujuda ga Allah ɗau'an, watan suna masu ɗa'a ga Allah na umarnin da ya ba su na yin sujuda. Ga mu muna ciki, ko ba haka ba? Dukkan muna yanzu mun yi sujuda sallar asuba, wasu yi sallar duha, kuma yan ta za a je sallar azhar da la'asar da sauransu. Duka muna yi watan ɗau'an ta hanyar ɗa'a. Sai ce wa kathirun, kuma da yawan mutane, haqqa alaihimul azab, azaba ta tabbata a kansu saboda rashin sujuda ga Allah da rashin bauta masa. Sai Allah ce bari in gaya maku, wa man yuhinillahu, duk mutumin da Allah ya kaskanta shi, fama lahu min mukrim, wallahi bai da wanda zai girmama shi. Duk wanda Allah ya kaskanta shi, ba wanda ya sa daga darajarsa. An gane? Man lam yusra'u bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Wanda aikinsa bai kai shi waje ba, nasabarsa ba ta kai shi. Ka ce mu ne jikokin Shehu Dan Fodiyo, na Dan Fodiyo da kai in baka yi aikin kirki ba. Ba ruwan Dan Fodiyo da kai sai ka yi aiki irin Dan Fodiyo. Mu abin da muke so mu ga an gaji Dan Fodiyo, mu zama ainihin masu kwaikwayo da shi wajen aikin alkhairin da yi. A'a, ni ne jikan Shehu Tijjani ne, jikan wani ne, duk wannan bai amfanar ka sai idan ka yi aiki irin na kakanka, ka yi aiki nagari irin wanda ya aikata. In kana neman ɗaukaka, duk wanda aikinsa bai kusantar da shi ba, nasabarsa ba ta kusantar da shi a wajen Allah. So abin da ya kamata ya yi shine ya nemi girma a wajen Allah. Shi yasa ce man kana yuridul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Don da yake neman buwaya da ɗaukaka tana hannun Allah gaba ɗaya. Ayabtaguna indahumul izza, shin kuna neman wata buwaya da ɗaukaka ne a wajen mutane? Fa innal izzata liman? Lillahi jami'a. Buwaya da ɗaukaka tana hannun Allah, ba hannun mutane ba, ba hannun mutane. Shine ma'anar wa man yuhinillahu, duk wanda Allah ya kaskanta shi, fa ma lahu min mukrim, to bai kuma da wanda zai girmama shi. Inna Allah yaf'alu ma yasha, lalle Allah yana aikata abun da ya ga dama. Wannan ita ce sujuda ta farko a cikin suratul Hajj, kamar yana maka ce cewa Allah ya fuddila suratul Hajj bi sajadataini. Manzo Allah ya ce an fifita watan suratul Hajj da sujudai guda biyu. Faman lam yasjudhuma yasjud bihima, duk wanda ba zai sujudan nan guda biyu ba, fala ya qara'uhuma, kar ya karanta su. Wannan shine hadith da Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito shi daga ainihin Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Shine fudila suratul Hajj ala sa'iril Qur'an bi sajadataini. A sauran suran Qur'ani kowace mai sujuda an ba ta daraja ne, cewa wannan suran tana daraja ta musamman har na nemi a wani sujuda a cikinta. To cikinsu 15 sai ta hajji sai aka ba ta guda biyu. Yanzu ga ɗaya mun karanta. Idan ka karanto daga can farko zuwa nan kana da sujudai guda bakwai. Kaga mun yi ta ainihin suratul A'raf, an yi ta suratul Ra'adi, aka zo a gangaro suratul Nahli, aka yi suratul Isra'i, sannan muka zo muka yi suratul Maryam ko, sannan sai suratul Furqan. Wannan kuma ga ɗaya kenan, ta biyu kuma tana gaba ta takwas. Don haka idan mutum har bai da lokacin sujuda na lalura, kila lalura ko ta haila ko ta wani abu ko ta rashin tsarki ko dai wani abu, ko yana kan kai, sahabbai aka ce idan suna karatun Qur'ani ko tafiya suke yi, idan suka kawo ga ayan sujuda suna karatu, in dai akwai inda za su yi, za su tsaya su yi sujuda. In babu, mutum yakan ɗora hannunsa ya sujuda a kansa. In babu, wani ma yakan yi ima'i ya sujuda da ima'i da nune. Saboda wannan hadisin Da yake magana. Annabi alaihi salatu wasu ce idza qarabnu adama as-sajadata, duk sanda dan adam ya karanta ayar sujuda, fasajada, yayi sujuda, i'tazala shaytanu yabki, sai shaytan ya ruga a guje na kuka da bakin ciki, walahu duratu, yayi ta tusa saboda bakin ciki. Kaji wai har cikin sa ke murdawa saboda bala'i, wai akan kayan sujuda guda ɗaya. Ina ma ka gangara daga can in ta murɗa kawai a murɗe da kai ka tafi mu huta. Eh, ka tafi kawai mu huta. In ya tafi shi nan fa shikenan, sai ga kowa zan bawan Allah. To amma alƙawarin Allah ne, ya ce sai ranar tashin kiyama. Sai ya dinga cewa ya waila, ya kai cansa, Umar ibn Adam bi sujuda fa sajada falahu aljanna. Ga dan adam nan an ce ya sujuda, ya sujuda, za a bashi aljanna. Wa umirtu bis sujudi, shi kuma umarce sujuda, fa abaitu, sai ya kiyaye, faliyan nar, shi kuma wuta ta tabbata masa. Wai shine bakin cikin sa. To wani hana ka? Eh, ban muka hana ka. Ina fata an fahimta. Don haka yana da kyau duk wanda yake karatun Qur'ani da Allah ya cusa bakin ciki a cikin zuciyar shedan, ya sa shi bakin cikin da cikin zai murɗa, ya ta tusa, ya ma yi zawo inda shi ma ya tayya mutu ma. Bai kamata ka zo ka tsallake sujuda ba, baka yi ba, don ka raga wa shaidan. Ga inda muka samun dama tunda ba mu ganin sa mu mai bulala. Ka je kawai kai ayan sujuda, ka turmuza shi, ka sa shi bakin ciki, ka sa shi kuka, ka sa shi yana gudu ciki na murɗawa. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce mai
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Wannan aya an shigo da zancen yaƙin Badr. Yaƙin Badar, na san yaƙin Badar an yi shi a shekara ta biyu bayan hijira. Shekara ta farko bayan an yi hijira, Ƙuraishawa suka, mun karanta a Suratul Anfal, suka tara dukiya akan ya kamata a yi kasuwancin da za a sai makamai don a yaƙi Muhammadu. Kawai da Allah, me laifin mutumin da kuka ce ba ku yadda ya bauta wa Allah a garinku ba? Ya tashi ya tafiyan kilomita 470 daga Makka zuwa Madina, amma bai tsira ba. Akwai tsokana ta kai ka je kuma ka same shi a wajen? Don dai kilomita 470 ko motsinsa ba ka ji, ba ka ganinsa. To don me za ka ce sai ka bi shi can ka halaka shi? Wannan shine farkon yaƙi. Tsokanan musulmi aka yi. Shi yasa a cikin wannan sura can zai je udhina lil ladhina yuqatiluna bi annahum zulimu. An ba da izini ga wanda aka yaƙe su saboda an zalunce su ma su rama. An ba su izini su ma su yaƙe su. Mutumin da ya bar ma waje daga nan, misali a ce kana bakin cikin mutum baka so ganin ta, ya tashi ya tafi Katsina ya zauna, sai kuma ka bi shi Katsina? Ina ruwanka da shi? Kuma da ya tashi tafiya fa ya bar komai da kake hasadarsa a kansa. Sun bar gidajensu, sun bar waɗansu, sun bar matayen, sun bar 'ya'yansu, sun bar gonakinsu, sun bar kuɗaɗensu. Mutum fa zai yi hijira sai a ce ya kawo duk abin da yake da shi, ina son ya tafi, kuma ya miƙa saboda ya tsira da addininsa. Amma duk da haka manya-manyan ƙwarai suka ce a ba mu yadda ba, wallahi sai mu, we have to teach him a lesson. Mu ake ja da mu, mu Amerikawa, mu kuke ja da mu? Sai Allah ya lallasa ku, sai an sake Badar, Allah ya yarda. Kuma wallahi kuna ganin haka, wallahi America da Isra'ila wahala suke sha ga Iran ɗin nan kawai, tunda suna da media ba a nunawa, amma suna shan wahala. Yanzu nake gani aka ce a rada na abin nan, mai sunansa, na Abu Dhabi, Qatar, Iran ta kakkaɓo ta ragargaza shi, an kashe billions of dollars yinsa. Ta amma za su nuna CNN? Al Jazeera ma ba za ta nuna ba don ta zama halfway. Saboda haka mu batun da ba mu da media, shi yasa amfanin media kenan. Ka gansu? Ba su kawai. In suna son lalata ka, su lalata ka. In suna son gyara ka, su gyara ka. Ba abun da ba za su yi ba. To amma tunda suke da media, ba a nuna ita abun da Iran take masu ɓannar. Sai kullum a ce a an kai wa Iran hari, an masu kaza, sai kuma burga ai ku zo ku sallama. Sun ƙi su sallama tunda ubanka yi su, wai su zo su miƙa wuya.
Ya kamata musulmi a zo a yi taron dangi a taimaka a fi ƙarfin America. Amma duk an ƙi. So yanzu saboda Allah, America na da nuclear, ko ba haka ba? Rasha na da, Ingila na da, ko da Faransa na da, da China tana da, da wa kuma Pakistan na da, da France, da Korea. To ai Korea kaga da yake tafi ƙarfin su, ko maganan ba sa yi. Don shi wannan ɗan gajeren wallahi a shirye yake sai dai a mutu. Shi ba ka taɓa ganin ma farin cikin sai an harba missiles. In ka ga yana taɓi yana murna, to an harba missiles. Ma kullum kun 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 abusan kam ɗarira kun, amma in harba missiles sai ta murna. Kullum sai ya nuna America missiles ɗinta, ya je ya faɗa teku, ya ce kuma ya yi missile da daga nan ya haka shi har White House. Trump har zuwa ya same shi har gida fa don a nemi sulhu. Ya ce wallahi san ba ja da baya. To Iran aka raina, kuma wallahi suna ba da kai bori ya za a ragargaza su. Ba haka Libya yi ba? Ya zo ya fara, aka ce a'a, ya aje makamansa, za a zama abokai. Yana zama abokansu ya tsira. Innahum la aymana lahum. Allah ce ba su da amana. Saboda ni ba na goyon bayan Iran ta aje kayan yakinta. Wallahi kar ta aje. Ai ta bugawa, muna muku addu'a Allah ya baku nasara. Allah ya baku nasara akan munafukan Allah. Ba yadda za a yi kai language guda ɗaya ba Yahuda ya san shine kisa. Amma wai ka zo ka ce ka yarda da shi a zauna a yi sulhu, ba ya da amana. Kun fa gayyato mutane, ku tuna fa a farko sun gayyato mutanen Iran fa har zuwa Qatar. Qatar ta shiga tsani a zo a yi mita, suna mita aka jefa musu bomb. Ina amana take? Yanzu kuma ana zancen negotiations fa tsakaninsu da America, ya za a tattauna, kuma aka je aka far musu da yaƙi. Which means son aka yi dai ku miƙa waya boriya. Allah ya ɗora mu a kansu. To shi ya faru da sahabban manzo Allah alaihi salatu, kun bar musu gari, sun bar Makka, sun bar muku ƴaƴa da wani da gidaje da gonakinsu, duk sun bari sun tafi. Wai kuma sai ku bi su, ku sai kun ga baya gare su. Shine suka je da aka abin nan trip na farko da za a tafi da shi kasuwanci ya bi, kuma dole in za a je Sham sai an biyo ta Madina. Shi yasa za ga rukunin Shami yana kallon hanyar Madina ne. So sai an biyo ta Madina. Da suka zo suka biyo ta Badar, Badar kasuwa ce a wajen. So ta nan suke bi su wuce su je Syria. Sun wuce sai ga Jibril ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga Qurayshawa nan sun ɗauko dukiya za su je a yi kasuwanci don a zo a yaƙe ku. Da haka Allah ya ba ku dama ku je ku tare dukiyar ku ƙwace ta a madadin dukiyar ku da kuka baro a can. Ai ba zalunci aka yi ba. In sun ƙwace ramuwa ce, kuma Allah ba zai ce su yi zalunci ba. Da haka annabi ya sanar da su ya ce to gashi gashi fa abin da ake ciki. An kawo min labari cewar Qurayshawa suna tafe da dukiyar za su je su sai makamai su yaƙe mu. An ce mu je mu ƙwace ta a madadin dukiyarmu da muka baro a gida, a zo a rarraba. Sai suka fito. Duk wanda ya ga Badar ya san sahabban nan sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari. Tafiyan kilomita 160 a ƙasa, a ƙasa. Raƙumi guda biyu kacal ake da su, ba makaman kirki, tunda baƙi kuke ba ku shirya yaƙi ba. Haka suka taso su 313. Suna zuwa sai suka samu cewa waɗannan Ƙuraishawa sun wuce. Bi ma'ana Abu Sufyan da karaban nasa sun tafi, sun riga sun wuce Badar. To ashe da Abu Sufyan ya je ya samu labarin cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sabon sun zo su ƙwace dukiya. Don haka sai ya aika ɗan aike, plan B kenan. Ya aika ɗan aike cewa plan A, a je a gaya su Abu Jahal a shirya rundunar yaƙi don ta zo ta kare dukiyarsu. Shine asali. To kafin ɗan aiki ya tafi, kasan kullum ana son mutum ya kasance yana da fikira. Abu Sufyan yana da tunani. Sai ce kai, wannan kafin ya kai bari in ɗauki plan B, bari mu sake hanya. Sai aka ɗauko haja, sai aka sake hanya, aka kibewa ta Badar. To su kuma waɗancan da aka aika da saƙo cewa su zo su kare dukiyarsu, sun riga Abu Jahal ya je tattaro samari majiya ƙarfi su 1,000, ga makamai, That is takubba, ga ainihin abinci, ga mata, ga giya, ga komai, abinci ko ina suka fito. Suna zuwa sun kusa Madina fa, sai suka haɗu da Abu Sufyan. Abu Sufyan ce, to ai gashi mun riga mun samu, na ɗauki plan B, mun dawo da dukiya, mu koma gida kawai. Abu Jahal ce, ina, kamar mu America ake taɓawa, mu za a ja da mu, wani ƙanƙanin yaushe Muhammadu ya tashi, wai da mu za wannan talakawan, sai mun je mun lallasa su, sai mun koya musu darasi. To shine dalili suka wuce ke. To sai ga Jibril kuma ya zo ya ce, Muhammad, Allah ce in gaya maka dukiya kan ta wuce, sun sake hanya, amma yanzu ga rundunar yaƙi na, ku tunkare ta, Allah zai ba ku nasara. Ya ce sahabbai, to ga shi fa, ga aiki ga aka ce shi. To ya Rasul, ai ba mu shirya ba. To amma kun shirya karɓar dukiya ba? Ai ba mu shirya ba, ba mu da makamai, ba kaza ba kaza. Aka zo ana ta ja'in ja. Akai a ƙarshe dai sai aka rinjaya, to a tafi in a haka diya da tabbun zuma bunzum. Annabi ya san cewa mutanen sun fi 313 against 1000, kaga tripling kenan. Don haka ya je ya zauna, ya cikin ya yi sujuda, yana ta roƙo Allah, ya ce, ya Ubangiji, kana ganin yanzu wannan rundunar mutum 313 nan, in aka ragargaza su, addini ya tafi, ka taimake mu. Har Abubakar sai ce, ka ɗaga kanka ya rasu, Allah ba zai kunyata ka ba. Sai suka dawo, suka zo da rundunarsu, aka zo aka fito na fito. Su sun gangaro daga Makka zuwa Madina, su kuma sun fito daga Madina zuwa Badar. Aka haɗu, kuma haɗuwar da yake unplanned, unknown, ba a yi planning ba, ba a san da ita ba, gashi kuma yaƙi za a yi. To da aka sai aka fara cewa to a fito da jarumai su fara karawa. Don haka shi ake a lokacin yaƙin jahiliya. A da can in an zo ba a fara buɗe wuta, za a fara ku fito da jaruman, ku fito da namu a kara. Hamza shi da Utba suka fito, aka zo aka ce su fara fitowa, mubaraza za a yi, shine watan confrontation, kowa ya fito da nashi da yake ji da shi, mu kuma fito da namu da muke ji da shi. Sai Hamza ibn Abdul Muttalib, kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da Utba sai suka fito. Nan take Hamza ya fille kansa, ya gama da shi. Utaiba ma ya fito, shi ma ya fille kansa. Sayyidina Ali ya fille kansa. Ɗaya na ƙarshe da ya fito shine aka yi kare jini biri jini, ana gama kawai sai aka cakuɗe, aka ci gaba da bugawa. A nan ne sai Allah ya saukar da mala'iku 1,000 ƙarƙashin jagorancin Jibril alaihi salatu wassalam. Ya Vice Marshal Jibril ya zo daga sama da ainihin war planes nasa. Mala'iku suka dinga saukowa da rawani fil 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 fil. Kafin ka sare mutum kawai sai kansa a ƙasa. Kafin ka kai ka biyo kafiri za ka sare, kawai sai kansa a ƙasa. Allah ya kawo musu agaji, aka yi nasara, aka kashe mutum 70, aka kama 70, suka gudu suka koma gida. Yanzu kaga they were defeated. To shine highest victory da musulunci ya samu, kuma an yi shi on 17th of Ramadan. Suna fa azumi fa, suna azumi. To mai karatun Qur'ani ma da azumi ya gagare ka, ka yi karatu ma a cikin AC ma ya gagare ka. Ba wai ka je yaƙi ba, ba ka yi tafiya ba, a'a, karatun Qur'ani ma cikin AC da azumi ya gagare ka. Kana alhamdulillahi rabbil alamin, yunwa ne ka ji, azumin yau yana bugu. To za ci aje jihadi, ya za ka yi? Da on 17th of Ramadan haka suka yi yaƙin Badar, da wannan azumin haka suka yi. To shine Allah yake magana a nan, sai aka yi ebo mana abin da aka ba mu labarin a cikin Suratul Anfal. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan da yake cewa wa yas'alunaka anil Anfal zuwa ƙarshe, ulaika alaihim ulaika lahum maghfiratu wa rizqun karim. Sai ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al maut wa hum yanzurun. Idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn, ka tuna lokacin da Allah ya muku alƙawarin ɗaya daga cikin jama'an nan guda biyu, ko dai Abu Sufyan mai dukiya ko kuma waɗannan masu wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takuna, ku kuna fata waccan da ba wahala a kwama dukiya ita ce taku, kuna fatan ku same ta. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati, Shi kuma Allah yana so ya tabbatar da gaskiya da kalmarsa, ya haɗa ku da waɗancan ku yi yaƙin. To shine Allah ta'ala ya ce haza ne, wannan ismul ishara ne lithnaini na ainihin duwal ko haza ne ga waɗannan ɓangarori guda biyu, khasmani suna ja'in ja, ai iktasamu fi rabbihim. Watan haza ne waɗannan group guda biyu da musulmi da kafirai, an gane, khasmani masu ja'in ja ne, masu musu ne tsakanin junansu, iktasamu fi rabbihim suna jayayya suna musu game da ubangijinsu. Wannan suna ce Allah ɗaya ne, wannan suka ce a'a alloli da yawa ne. Sai Allah ce fallazina kafaru, su ka wanda suke kafirai, qutti'at lahum thiyabun min narin, an riga an shirya musu, an riga an yanka musu tufafi na wuta. Already Allah ya riga ya sa mala'ikan mutuwa ya riga yanka musu tufafin wuta da suke jira shi in sun shiga a sa masu. Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, kuma za a dinga zubo ruwan zafi tafasashe daga kawunansu. Ga tufafin wuta an saka masu, ga ruwan zafi ana zubowa daga saman su, inji Allah ranar kiyama. Wannan shine sakamakon su. Yusar bihi ma fi butunihim.
يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
Wasu suka ce hadha ne khasmani ana magana akan musulmi da Ahlul kitabi, cewa watan su musulmi Ahlul kitabi suka ce nabiyuna qabla nabiyikum wa kitabuna qabla kitabikum fa nahnu aula billahi minkum. Suka ce ai annabin mu ya riga naku, littafin na injila ya riga naku, da haka mu muka fi cancanta da Allah bisa gare ku. Musulmi suka ce kitabuna yaqdi alal kutub kullaha, shi mu kuma littafin mu shine yake hukunci akan dukkan littafan da su gabata. Wa nabiyuna khatimul anbiya, kuma annabin mu shine mafificin annaba, fa nahnu aula billahi, mu muka fi cancanta da Allah minkum da gare ku. Yace hadha ni khasmani iktasamu fi rabbihim. Amma wancan zancen ya fi zama karbuwa, hadha ni khasmani iktasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Sai ce shi wannan ruwan zafi idan ya shiga cikin cikin su, yusharu bihi ma fi butunihim, yana narkar da abun da ke cikin cikin su na hanji da anta da pancreas da komai, wal juludu, kuma yana narkar da fatarsu. Da haka kenan yanzu idan an zuba ruwan zafin gaba ɗaya, bayan tufafin wuta da suke da shi, an zo ruwan zafin wuta zai narkar da fatar, ya shiga cikin ƙashin, ya narkar da anta da pancreas da liver da komai, sai su koma skeleton. Kullama narjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk sanda fatan ta ƙone sai mu sake sabuwa don su ɗanɗani azaba. Sai ce walahum maqami'u min hadid, kuma suna da waɗansu gorori, haka ne, walahum maqami'u min hadid, kuma suna da ainihin gorori. An san gora, gora ai hama shine gora, maqami a katuwar gora da ake dukan mutane da ita. To su nasu na ƙarfe ne da za a dinga dukan su da shi a cikin wuta, kuma na wuta ne. Sai ce kullama aradu.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wannan abun nan guduman da ake dukan su, goron da ake dukan su da ita na ƙarfe, annabi ya ce idan da ɗaya zai faɗo a duniya, duk mutanen duniya da aljanun su ba za su ɗaga shi ba, ba za su ɗaga shi ba, amma mala'ika zai ɗaga shi ya daki kafiri da shi. Kullama aradu an yakhruju minha, duk sanda suka yi nufin fita daga cikin wutar, min gammin, saboda baƙin ciki da damuwa da suke ciki, wa idu fiha, sai a mayar da su a cikin wutar, ana ce masu wa zuqu azabal hariq, waɗanɗani azaba ta gobara, in ji Allah. Sai ya ce me?
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها
Inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda ce hadha ne khasmani ikhtasamu fi rabbihim, mun ji ɓangare, mun ji hukuncin su. Falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusarbi ma fi butunihim wal julud. To ɗayan fa sai ce inna Allah yudkhilul ladhina amanu, kuma haƙiƙa Allah zai shigar da waɗannan da suka yi imani wa amilus salihat, suka aikata ayyuka masu kyau, jannatin, zai shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramo ke gudana a cikin aljannar a ƙarƙashin su. Sai ce yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a, za a dinga masu ado a cikin aljanna, ai fiha a cikin aljanna, min asawira na mundaye, bangles kenan ko, min zahabin, mundaye din bangles din na zinari, wa lu'lu'u da kuma lu'lu'u, za a dinga masu azo da shi. Sai ce wa libasun fiha harir, kuma tufafinsu a ciki alhiri ne, laces ne masu kauri. Sai Allah ce wa huɗu ila tayyib min alqawl, kuma an shiryar da su zuwa ga mafi daɗin magana, watan mafi daɗi na magana shine kalman shahada, alkalamu tayyib ko kalimatan tayyibatan asluha thabitun wa far'uha fi sama. Me kalimatan tayyiba? Ita ce kalimatu shahada. Dan haka a nan duniya Allah ya shirya da su ila me, watan ila tayyib min alqawli, zuwa ga daɗi da daɗa na magana. Babu kalman da take da daɗi kamar kalman shahada. Gashi Allah ya shirya da su wa huɗu ila siratil hamid, an kuma shirya da su zuwa ga hanyar godajje shine Allah. Sun waye gari sun san alqur'ani, sun aiki da kalman shahada, sun samu ainihin hanyar da za ta kai su zuwa ga aljanna. Sai ya ce min
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
To, innal ladhina kafaru, haƙiƙa wanda suka kafirta, yanzu an koma kuma ana magana akan su Qurayshawa da sauran wanda suke ƙoƙarin kange mutane daga shiga addinin musulunci. Innal ladhina kafaru, haƙiƙa wanda suka kafirta, wa yasudduna an sabilillahi, kuma suka kange mutane daga shiga addinin Allah, shine sabilillah, wal masjidil haram, kuma suka kange mutane daga masallaci mai alfarma. Ba suka fitar da annabi da sahabbansa ba, suka kora su zuwa Madina, sannan su zo su yi umara ma a sulhul Hudaybiya shekara ta 6. Annabi ya mafarki ya ce ya ga suna ɗawafi, har Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhuluna al masjid al harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum muqassirina la takhafun fa alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fatahan qariba. Allah ya gaskata, sai ya gaskata mafarkin annabinsa cewa za ku shiga cikin wannan masallaci mai alfarma, watan kuna masu aske gashin kan kuɗin suna saisaye. Ina ce shine ƙarshen umara. Idan an kai ƙarshen umara akan yi aski ko a yi saisaye. To sai annabi ya mafarki ga suna ɗawafi, an gama, waɗansu sun yi aski, waɗansu sun yi saisaye. Sai tara sahabbai ce masu, na yi mafarki kuwa, tun da gashi an gama yaƙin Badar, an yi yaƙin Uhud, an yi yaƙin Khandak, kafirai ba sake taso mana ba, tun da suka ji kunya a abin nan a Khandak, Gazatul Ahzab, ba sake wani yunƙurowa ba. To gashi na yi mafarki muna ɗawafi, ya kamata mu shirya mu je mu yi umara. Su 4,000 da ‘yan kai aka fito, manzo Allah aka biyo shi. Sai da suka kawo Hudaybiya. Hudaybiya rijiya ce, tana daga waje, daga ita sai haramin Makka. Dan a lokacin in annabi za a yi sallah yakan shiga cikin inda ɓangaren harami yake yi sallah sai a dawo. To a Hudaybiya me yasa ba sa su baro? Saboda ruwan. Sai suka yi da kaya a nan, suka ce to abin da za a yi, sai aka ba annabi shawara cewa ya aika ɗan aiki a je a gaya mutanen Ƙuraishawa cewa duk wannan yaƙe-yaƙen da muka yi yanzu ba mun zo yaƙi ba ne, kar ku gan mu da yawa mu 4,000 ku ɗauka mun zo yaƙi ne, ko makami ba mu da, mun zo ne mu yi umara saboda mafarkin annabawa gaskiya ne.
Shikenan ya kira Umar, ya ce, "Umar, ka tafi ka sanar da su." Sai ce, "Ya Rasul, ina da shawara." Ba wai Umar yana jin tsoro ba ne. Ya ce, "Shawara ta shine Usman ɗan Affan ya fi ni dangi da 'yan uwa a cikin Makka." Kaga Abu Sufyan ɗan uwansa ne, kuma shine shugabansu. Ga sauran jigajigan Makka duk 'yan uwansa, za su fi jin magana sa bisa ga tawa. Amma shine 'yan Shi'a, matsoraci ne, kar ya je a taɓa shi. Ba zancen tsoro ba ne. Shikenan aka kira Usman, aka ce, "Ka je ka ba su bishara, ka je ka gaya musu cewa ba mun zo yaƙi ba ne, mun zo ne domin mu yi umara mu fita mu tafi." Kawai suna jiran yanzu permission, suna jiran visa daga mutanen Ƙuraishawa, an hana su shiga kenan. To shikenan Usman bin Affan ya je gaya musu, suka ce, "Wallahi ba zai yi ba, ba mu yadda ba, sai dai bari sai next year. Kafin sannan mun yanke shawara, mun san me muka shirya, mu kwashi iyalan bar mai gari in ya gama." Wai saboda ɗaya ƙiyayya ba sa son masu ga yana ɗawafi. Ta ya za a yi Muhammadu ya shigo yana ɗawafi muna kallon sa? Ya bari next year za mu ba shi waje, in ya gama ya fita mutum, za mu ba shi kwana 3 ya gama duk abin da yake ya koma mu mu shigo. Amma in kai Usman kana son ka je ka ɗaya ɗawafi, ka je ka yi. Ya ce, "A wallahi ba zai yiwu ba in je in yi ɗawafi manzon Allah bai yi ba." To kuma dama annabi ya gaya masa, in ce in ka gama da saƙon ka zagaya, akwai musulmi masu rauni wanda sun kasa yin hijira zuwa Madina saboda aiza rauni na tsoro ko kuma rauni na rashin abun hawa da mata da sauransu. Ka bi ka gaigaya musu cewa na ce su yi haƙuri, very soon Allah zai ba mu nasara mu ci Makka da yaƙi. Tunda mafarki gashi yanda ya fita. Usman ya je yana ta gaya musu. To kun san shaiɗan yana da wata ministry ta musamman da ake kira ministrin ƙarya. Eh, ministry ce ta musamman, ita ba ta da aiki sai ƙirƙira ƙarya. Kuma akwai ministan ta ana ce mai Kuzub. Shi Kuzub shine ministan daga cikin shaiɗannu, shine ministan wannan ministry. Don haka duk sanda ake son a rikita mutane, sai a sa aljanu sai su shiga mutane, sai su ƙirƙiro labarin ƙarya, sai shiga cikin mutane sai su faɗa. Yanzu nan ko a social media sai a turo a ce wane ya mutu, kuma bai mutum ba. Ba ana yi ba? To Kuzub yakan yi irin wannan. Da haka sai Kuzub ya zo ya shiga cikin sahabbai, ba wanda zai gane mutum da aljan. Kuma mutum 4,000, ya za ka san wannan tare muka zo, wannan ba tare muka zo ba? Da haka sai ya samu waɗansu suna zon, sai ya ƙyanƙyasa musu, cikai, kuna da labari kuwa? Me ya faru? Ashe Usman da ya tafi an kashe shi, Ƙuraishawa sun kashe shi. Kai ce wala sun kashe shi. Kafin ka an kar labari yana ta yaɗuwa har ya je kunnen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, "In kuwa sun kashe Usman, wallahi sai na yaƙe su. Ai a ƙa'idan yaƙi ba a aika ɗan, ba a kashe ɗan saƙo. Ya za mu aika envoy kuma su kashe shi? Lalle in sun kashe shi sai mun yaƙe su. Don haka ka je ka yi sanarwa, ni na ce za mu yaƙi Ƙuraishawa inda sun kashe Usman ibn Affan, kowa ya zo ya mamu mubaya'a don in tabbatar cewa we are ready for it, do or die. Aka jera ana ta mubaya'a, wannan ya zo ya sa hannu. Usman, Abdullahi bin Umar ya ce, sau biyu ina zo, sau uku ina zai in zagayo in ba da hannu, in zagayo in ba da hannu, don ɗaya in nuna solidarity na. Ana cikin mubaya'a can kuma sai ga Usman ya dawo. Kaga ka zo ya ji kunya, ce, "Usman aka ce an kashe shi?" "Wallahi ba abin da ya same ni." To wannan shine aikin shaidan. Dole sai mun zama extra careful me za mu yada, musamman with this phone. Abubuwa da yawa suna shigowa, sai ka ji an ce wane ya mutu, kuma bai mutum ba. Ni ban san me yasa suke son murnan mutuwan mutane ba. Wane ya mutu. Wani lokaci fa sai ga a social media sai a ɗauko mutum har da hotonsa da makara da accident da komai, sai a ce wa ya mutu, kuma sai ga shi ya fito ce ƙarya ake masa. Allah, wannan baya da kyau, baya da kyau. So kazub na daga cikar kai mamaki, su ma suna da wayan da za su dinga irin aika waɗannan abubuwan. Dole in an aiko da waɗansu abubuwa ka yi bincike kafin ka aika, ka tabbatar ya faru. In ba haka ba za ka je ka ji kunya. To yanzu ga Usman ya dawo, amma saƙon da ya dawo da shi ya yi wa bai wa musulmi daɗi ba. Tun da kun ce kun zo umara ne, sai ya dawo kuma tare da wakilin Ƙuraishawa cewa su ba za su yadda shigo ba, sai ya bari sai next year, next year ya dawo. Sannan ɗan aikinsu kuma yana tare da waɗansu sharuɗa kuma. Cikin sharuɗan a rubuta cewar Idan wani daga cikin kafirai daga Makka ya yi hijira ya zo Madina, Annabi ya mayar da shi. Aka rubuta. Idan naku ya shigo, ba za mu mayar da shi ba. Ya ce a rubuta. Umar ya ce, ta yaya, Rasulallah? Ya ce, ƙyale su, in nasu ya shigo kyakkyawan ɗabi'unmu zai je ya karantar da su, ba mu da haufi. Namu kuma in ya shiga cikinsu gyara su zai yi. Aka rubuta. Duk abin da yake against musulmai ake rinja a ciki aka zalunta, Annabi ce ku rubuta. Aka rubuta, aka samu zaman lafiya. To shine a nan yake cewa wa yasudduna an sabilillah wal masjidil haram, kuma sun kange su daga koma masallaci mai alfarma. A cikin Suratul Ali Imran ya ce wa ma kan, suratul abin Anfal ya ce wa ma kanu awliya, kuma ba su suka cancanci wannan gidan ba, wannan ɗakin ba suka cancanta, don shirka suke yi. In awliyahu illa al-mu'min, illa al-muttaqin. Ba wanda suka cancanta sai masu tsoron Allah, masu imani. Walakin aktharuhum la ya'lamun. Ma kana salatu inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Salatin da suke da a dawafi sai ihu da hid da shid da sito suke ta yi, amma ba mai tasbihi, ba mai wasu abun kirki, sai gansu kawai suna zagaye wasu a matsayin dawafi. Fadhuqul azab bima kuntum takfurun. To shine yake cewa innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah, lalle wanda suka kafirta suke kangewa daga addinin Allah, wal masjidil haram, kuma suke kange mutane daga zuwa masallaci mai alfarma, alladhi ja'alnahu linnas, wanda mun sanya shi ga mutane equal, sawa'un, daidai yake ga kowa, al'akifu fihi wal bad, da wanda yake zaune a cikin Makkan da wanda yake wajen Makka, duk kowa in ya zo ɗakinsa ne. So ba mai tutiya ce ɗakina ne. Shi a cikin condition da Manzo Allah sallallahu alaihi ya saka cewar kada a hana kowa ɗawafi ko sallah a masallaci mai alfa a kowane sa'a, 24 hours. Shi yasa ga ba a rufe masallaci mai alfa. Madina ana rufewa, amma masallaci mai alfarma ba a rufe shi 24 hours. Lokacin ko lokacin corona ai ana samun wanda suke shiga su yi sallah. To amma ƙa'ida ne ba a yadda ba a rufe masallaci mai alfarma. Annabi ya ce, ya bani Abdul Manaf, la tamna'u man arada al-hayd al-bayt bi tawaf salati fi ayyi sa'atin min al-layl wan nahar. Kar ku hana duk wanda yake so ya dawafi ko sallah a wannan masallaci, ko da rana ko da dare. Zaka shi yasa ba a rufewa, kullun cikin dawafi ake. In za a share nan a gyara nan, in za a share nan a gyara nan, duk koyaushe za ga cewa in ma ana son a yi sanitation, a yi wani abu, to akwai dai masu ɗawafi, akwai masu sallah. Ba yadda za a ce an rufe kaf, in ba lokacin da ainihin aka yi atakin harami aka toshe hanya ba, wannan kaɗai no lokacin ne. To shine ke cewa sawa'an al-akifi wal bad, daidai yake shi wannan ɗaki na kowa ne, da wanda ke zaune a Makka da wanda ke wajen Makka, da mu 'yan Najeriya duma muna da haƙƙi a ciki, ba wanda zai gwada mana ce ɗakin mu ne. Wa man yurid fihi bi ilhadin, Allah ce duk mutumin da ya nufin karkata a ciki, bi zulmin, da zalunci, nudhikhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. To ku kallafa, a duk inda kake a duniya, in kai niyyar aikata zunubi baka aikata ba, lada ake baka. Amma a cikin masallacin, a haramin Makka, Masjidil Haram, in kai nufin saba wa Allah, ce sai ya azabtar da kai. Ilhadin suka ce karkacewa daga umarnin Allah, ka yi bid'o'i da sauransu, bi zulmin, ko ka zalunci wani. Yanzu ilhadi nawa ake yi? Zalunci nawa ake yi a harami? Wani ya rasa inda zai saba wa Allah sai ya je harami. Sudais yana huɗuba da kansa yana kuka, ya ce yanzu hotelin da ke kewaye da waɗannan ba a rasa masu zina a ciki, ba a rasa masu lawaɗi a ciki, ba a sai ya ce to ta Allah zai mana ruwa? Manya mai hotelolin ai sai manya manya ko? To ma haka mutane za su ɗauki karuwai a je da su, har wanda ba musulmi ba, a canza sunanta, a sa mata Khadija ko Aisha ko waye, a mata passport, a tafi da ita arniya fa, a shiga da ita haramin Makka matsayinta na arniya, aje a hotel. La ilaha illallah. Wa man yurid fihi bil hadin, kama yi niyya fa, Allah ce sai ya azabtar da kai, ballanta kuma ka aikata. Kisar da aka ba mu Dr. Yalwa ya bayar na alaramman da aka yaudare shi, aka ce masa sai ya dinga kwanciya da mahaddacin Qur'ani.
Ya zo yau da alaramma, ka san wani lokaci alaramma mai ɗan kwaɗaye kwaɗaye ɗin nan, yawa ɗan baka 20,000 shikenan, gobe aka yi upgrading, sai gashi ana ta jansa a hankali, 100,000, dubu kaza, an saya mai mota. Ashe manufa kenan. Ya zo ya zan matarsa. Wannan bai isa, sai aka yi upgrading saɓon cewa sai an je haramin Makka. In an je haramin Makka kuma a kama ɗakin da yake kallon Ka'aba, Ka'aba view. A kama wannan ɗakin, sannan shi wanda za a yi wa liwaɗin ya durƙusa yana kallon ɗakin, shi kuma ya masa liwaɗi ta baya suna kallon ɗakin. Shi akwai ayan da zai karanta, shi ma akwai ayan da zai karanta. In an gama kuma kar a yi wanka, kar a yi tsarki, kar a yi komai, a je a yi ɗawafi a haka. Shi ne buƙatarsa zai ta biya. To ina za mu je da wannan? Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiku min azabin alim. Duk wanda ya nufin karkata ya saba wa Ubangiji a ce ko ya zalunci wani, za mu ɗanɗana mai azaba. Yau ana yanke aljihu, ana ɗawafi, ana sace kuɗin mutane. Eh? Na gaya muku flight da muka je da shi, dalarsa 1,000 fa, haka aka je aka dala 1,000 aka je aka fashi riyal ɗaya ɗaya guda 10, wai an mai canji. Ina za ka je da wannan bala'i? Tunda bai san kuɗi ba, shi bawan Allah ya shi an shanka a shan jaman an kuka shanja masa. Aka karɓi dala ɗari ɗari guda 10 fa. Ina ma laifi ku bashi ko riyal 350 na dala 100. Amma haka aka ka canza riyal ɗaya ɗaya fa guda 10 aka bashi a matsayin canjin kuɗinsa. Waye ma canji? Ya ce ban san shi ba, bai san shi ba. Kuma haka ake ta yaudarar mutane, tunda an gaba ka san kuɗi ba a zalunce ka. Ka ga mutane a Najeriya fa sai ga wasu officials su karɓi kuɗin hadayan mutane su ƙi yanka su je su cinye kuɗin. Ana yi, ana yi. To ya za ka yi da wannan nauyi? So wasu abubuwan suna da I mean kashi abin nan razanar da mutum. Irin halin al'umma suke ciki a duniya, muna fito na fito da Allah, shi yasa wasu abubuwa ba ma samun yadda muke so, ba a samu. Yanzu wannan da aka sa shi ya je wannan aikin, wai kuma shine zai zama shugabanku, ya zama gwamnanku, kuma da shi za a yi sallah a masallaci. Ya gama faɗa da Allah kuma ya zo ya nuna muku da shi za a yi sallah. Ta ina za mu je? Allah ka tsare mana imaninmu. To Allah ya ce a ja kunnenmu, wa man yurid fihi bi ilhadin, duk mutumin da ya niyan karkacewa, niyya fa ba wai bai ce fa man ya amal bi ilhadin ba, ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin, duk mutumin da ya nufin karkacewa daga bin dokokin Allah da yanda ya ce a ibada. Shi yasa wajibi ne duk wanda zai je aikin haji, amana ne akan duk wanda suke jagorancin Pilgrims Welfare Board su tabbatar sun samar da yadda za a karanta da mutane aikin haji. Don idan mutum ya je bai iya bai je bidiyoyi, zai dawo da fushin Allah ne maimako ya samu lada. Dole ku tabbatar cewa mutum nan an karantar da su gwargwadon hali. Alhamdulillah, na san shekaru da dama akan je da malamai suna jagoranci na yadda ake nuna mutane aikin haji. Wannan yana da kyau. Saboda me? Ka kai mutum ya kashe wannan kuɗi ya je ya haji jiya ya dawo bai samu komai, ka zalunce shi, ka zalunce shi. Shi yasa nake gaya kuma agents cewa akwai bambanci tsakanin tafiya aikin hajji ko umara da wanda za ku yi masa agency ya tafi London ko America. Can fa shaƙatawa zai je, wannan ibada zai je. Ku tabbatar alkawarin da kuka yi masa, ku tabbatar kun cika masa. In an ce 3 star, a sa 3 star ɗin nan. In 4 star ne, a bashi. Amma waɗansu sai ka ga sun tura mutum ya je bai ga wanda zai bashi ɗaki ba, ya kira agent an kashe waya, ya yi ta zama. Akwai mutum da ya kwana 5 babu ɗaki. To na za ka je da kuma ka ci kuɗin? In bai kwana ba, ka maimai da kuɗinsa. Ko kuma ka ce masa a'a, ka ce ai ɗa gidan yana kusa kusa, wato hotel na kusa kusa, sai ka ci da can share 60.
Wannan duk zalunci ne. In akwai hali, specifically ka gaya masa how many miles ne ko kilomita tsakanin hotel ɗin da harami. In akwai tudu ka gaya masa don ya san me zai fuskanta, don ya kwana cikin shiri, ya san me ya biya. Wannan shi ya kamata. Amma zalunci ne, kuma ilhad ne, kuma zalunci ne, kuma zai jawo azaba mai raɗaɗi. Ko za ka zalunci kowa, kar ka zalunci baƙon Allah. Yi haba-haba da shi. Kai ko da ba za ka ci komai ba, ya je ya ibada, kana da ladar ibada sai ya ishe ka, ya ishe ka. Ko bai ka ci komai ba, ya je wannan ibadar, duk fasallan da ya sai an baka lada, tunda kai ne sanadiyan ya gane har ya je wajen. Tunda yan bar kowa kila wani bai san yadda zai samu biza ba, bai san yadda zai booking ba, bai san yadda ake booking hotel ba, ka taimake shi. Man dalla ala khairin ka fa'ili, don da ya nuni ga alkhairi kamar wanda ya aikata ne wajen lada. To ka ɗinka ɗaukan wannan a zuciya, kar ka kalli riban da za ka samu, kalli ladar da za ka samu, kuma ka yi ƙoƙari gwargwadon hali ka yi abin da kake iya, ka samar da abin da ka yi masa alkawari. In akwai abinci ka bashi, in akwai kaza a bashi. Amma ka ga Hajj Commission, astaghfirullah, sai a ɗauki kwangila a ba matan wancan, a ba matan wancan, abincin sai yadda aka dama a yi shi. Wani fa za a yi abincin ko da ake kawo ya fara ya lalace. Haka alhazai za su. Na rantse muku da Allah, akwai shekarar da aka ba mu abinci a Mina, wallahi ba wanda bai ciwon cikin mu a cikin mu ba. Kwana na 3 ban je harami ba, sai da ta Allah ya isa. Dalilin abinci, kana jin yunwa bayan da ka iya, bayan da ka iya, ka ci kuma ya ɓata ma ciki. Ban taɓa rashin lafiya irin wannan ba. To kuma yanzu wanda ya ci wannan kuɗin yana ga ya ci banza? Ai in ya lalace sai dai ka sake wani, ko a maima da mutane kuɗinsu. Me yasa ya lalace? Me yasa za ka ba su abinci lalatacce? So duk suna daga cikin wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhikhu min adhabin alim. Let me repeat once again. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhikhu min azabin alim. Duk wanda ya nufin karkace, ya nufin sabawa Allah ko zalunci, sai mun ɗanɗana mai azaba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ka tsare mu. Sai ya ce mai:
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا، ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين، وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da mu baya zuwa ga asalin wanda suka gina Ka'aba da wanda suka renovating nata. Na yi magana cewa Ka'aba ta yi undergoing renovation kusan guda tara ƙarƙashin mutane guda tara. Na farko, mala'ikun da suka gina su ne farko, according to some historians, duk da ba a kawo shi a cikin Alƙur'ani, an fara da Ibrahim ne. Amma hadisai sun nuna mala'iku suka gina Ka'aba, suka sauko da ita, ko kuma suka sauko suka gina ta. Sai Adam alayhi salatu wassalam, sai shi su ɗansa, shi ma ya gina Ka'aba. Bayan an gama ɗufana kuma sai Ibrahim alayhi salatu wassalam shi da ɗansa Ismail. Sannan sai ƙabilar Jurhum, su ma ƙabilan da shi Ismail ya koyi larabci a cikinsu, su ma sun maimaita ginin Ka'aba. Daga nan sai kuma Ƙurayshawan su kansu zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yake shekara 35 da aka zo aka sake rusa aka gina, har ma yake ya raba gardama wajen ɗora Hajarul Aswad, wanda kun karanta asira. Daga nan kuma sai Abdullahi ibn Zubair, lokacin da yake khalifa a Makka da Madina, shi ma ya sake rusawa, ya shigo da Hijir Ismail a cikin ginin, ya zama babu shi, an shigo da faɗin Ka'aba da shi. Sannan sai Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, bayan kashe Abdullahi ibn Zubair, shi kuma ya zo ya rusa, ya mai fito da wannan semicircle din. Na ƙarshe su ne king ainihin abin nan Sultan Murad na Turkiya, sannan sai King Fahad bin Abdulaziz. Waɗannan su ne renovators ko builders na Ka'aba. To shine Allah ta'ala ya ɗauko mu na Ibrahim ɗin, ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahim, kuma ka ambata lokacin da muka zaunar da Ibrahim, muka nuna masa makanal baiti. Me yasa aka nuna wa Ibrahim? In kun tuna, ya ci jarrabawan da Allah ya ɗora masa. Allah ta'ala ya ce Wa atana fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Babu jarrabawa da ta kai a ce ɗanka ya kai shekara 13, kana shekara 130, a ce kuma ka yanka shi. The only child da kake da shi a duniya, a ce ka yanka kuma ka yanka, wannan jarrabawa ta yi. Sannan waɗansu abubuwa da aka ce Annabi Ibrahim an sa shi ya yi, akwai kaciya, akwai yanke ƙumba, akwai wane ne, duka an kawo su. To sai Allah ya ta'ala ce, tunda na ɗora ka a jarabawa kuma ka ci, zan baka wani contract da duk duniya ba wani contract da ya kai shi, shine gina ɗaki na. Ko akwai wanda akwai contract da ya kai shi? Babu. Yau ko ce aka yi nake so Malam Ahmadu takalmi, ai za ku gani na canza. Ballanta ɗakin Allah. Yau wanda suke gina villa ƙananan mutane ne, wanda suke renovation, wanda za a ɗauka ya su yi fenti, ai ba kowane alfa da omega zai yi ba. To sai wanda aka zaɓa aka tace. To yanzu tace wanda Allah Ibrahim ya zaɓe shi, ya ba shi wannan contract, most expensive contract. Ya ce ka je, zan aiko Jibril ya nuna maka foundation na ɗakina, tun da ruwan ɗufa ne ya rusa shi. Aka zo, Jibril ya sauko, ya ce nan ga inda dutse ɗaya yake, ya saka nan ma ga foundation, nan ma ga foundation, sai da ya sa foundations ɗin gaba ɗaya. Ya ce to iyakar inda ga mun sa ɗin nan su ne beacon aiki nan, shi ne beacon. Aka sa beacon, ya ce to nan muke so ka gina man ɗaki na, including ma Hijir Ismail, duk yana cikin ginin Ibrahim. Shine Allah ya ce a watan makanal baiti, muka nuna masa iyakar boundary ɗakin mu, muka ce ya gina shi. Shi aka ba mu labarin a Suratul Baqara: wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayti. Ka ambata lokacin da Ibrahim ke dago ginin foundation na wannan ɗakin, wa Isma'il, shi da annabi, shi da ɗansa Isma'il, ko ba haka ba? Suna rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa da gare mu. Shine ke ce Allah tushrik bi shay'a. Cikin abun da na ba su wahayi shine in kun gama ɗakin nan za ku yi shi ne don ɗawafi da sallah da sauransu, kar ku yi shirka da ni da komai. Wa ɗahir baitiya, kuma ka tsarkake wannan ɗaki nawa, in ji Allah, litta'ifina, domin masu zuwa suna ɗawafi. Ko kun san duk wanda ya ɗawafi Ibrahim na da lada? Har Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To zuwa ya kai ladan Ibrahim kuwa? Ka gina shi, ka tsarkake shi, litta'ifina, domin masu zuwa suna zagaya shi, wal qa'imina, da masu yin tsayuwa a cikinsa suna sallah, war ruka'i sujud, suna sujuda da ruku'u. A can kuma ya ce lil ta'ifina wal akifina, masu itiqafi. A cikin Suratul Baqara masu itiqafi. Kaga duk suna cikin ibadoji da ake so a harami. Ashe in mutum ya shiga harami akwai different kind of ibadas. Kaga ga dawafi, akwai itiqafi, akwai sallah, ko ba haka ba? Kai kama je ma ka gaji, ka zauna kawai ka kura Ka'aba ido, ibada ne. Kallon abu ya zama ibada sai Ka'aba. Annabi ce kowace rana ana saukar da rahama guda 100 a Masjidil Haram. 50 za a raba masu ɗawafi, sannan 30 a ba masu sallah, 20 kuma a ba masu kallon Ka'aba. Kawai ka zauna kana kallon Ka'aba, cikin rahama 100 ɗin za a raba muku 20. Kamar yanzu a zo a ce an kawo dala biliyan kaza, a ce ok, masu kaza a ba su biliyan kaza, masu kaza a ba su biliyan kaza, a raba musu. To rahamar Allah kuma ba ta da iyaka. Amma haka za a raba ta: 50 lit-ta'ifin, 30 minha lil musallin, wal 20 lin nadirin lil Ka'aba, masu kallon Ka'aba kawai. So zuwa Ka'aba bai da hasara. Ko ma ka je ba ka yi komai, ka zauna kawai ka ƙura wa Ka'aba ido, ibada ne, kuma za ka samu rahama. Wa adhin fin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Wa adhin fin nasi. Bayan da ya gama, yanzu kaga an gama magana, an gama gini. In kana son labarin gini sai ka koma Suratul Baqara: wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt, wa idh yarfa Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Suka gama ko suka je suna dawafi: rabbana waj'alna muslimain laka min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana. Kaga bayan sun gama, daga inda Hajarul Aswad yake, kusuran gabas maso kudu, Daga inda wannan Hajarul Aswad wanda Annabi ya ce an saukar da shi daga cikin aljanna. Bayan Ibrahim, wani hikimar Ubangiji, Ibrahim ya gama ginin kaf, amma inda za a sa wannan dutsen da gani sai ya kasance wajen vacant. Yana neman wani dutse zai suiting wajen ya zauna, sai ga Jibril ya sauko da dutse daga aljanna. Annabi ce nazala bihi Jibrilu, mala'ika Jibril ya sauko da shi min aljanna, daga aljanna. Fa huwa abyadu min athalji, ya fi kankara fari. A wata riwaya abyadu min al-laban, ya fi nono fari. Inna ma sawwadahu dhunubun nas, bakin nan daga yayi zunuban mutane mai da shi baki. Duk mutumin da ya kisan Hajarul Aswad, zunubin da ka ɗauko sai ya tsaya wajen, ko ba haka ba? In ka taɓa ma ya tsaya wajen, in ma ka nuna shi ya tsaya wajen. To da Allah, ko zunubin Najeriya bai mai da shi baki? Balantana na duniyoyi ga su kuma tun can baya fa ake ta taɓa shi, yasa sunansa ma yanzu Hajarul Aswad. Ba wa hajarin sauda ba, ba ma baki ba, Hajarul Aswad baki kirin, baki kirin ɗin yake. Wannan silver da aka sa aka rufe shi yasa baka ganin bakin. To shine Allah Ta'ala da ya kawo masa yana sakawa, sai suka fara zagaya suna rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, rabbana ba'ath fina rasulan min har zuwa ƙarshe. To yanzu an gama da can. Bayan da ya gama dawafin nasu kenan, sai Allah ce wa adhin fin nasi, kuma kayi shela, kayi sanarwa a cikin mutane ya Ibrahim, kayi announcement bil hajji, cewa su zo su zo aikin hajji. Ya tuka rijalan, idan kai sanarwa za su zo maka suna tafiya a ƙafa, a ƙafa. Wa ala kulli damirin, ko kuma su zo akan dukkan ɗamfararren raƙumi, raƙumi mai ɗamfararren dabba mai ɗamfararren ciki. Abin da ake da damir shine dabban da ke tafiya da ƙafa huɗu, cikin sana sama. Kaga jaki na ciki, doki na ciki, raƙumi na ciki, duk wata kai shanu ma suna ciki. Duk wata dabba da take tafiya cikin tana sama shine damir. Mu kuma cikin mu ba damir saboda mu a tsaye muke, su kuma a haka suke. Don haka shine damir. To kaga jirgin sama ya zama damir kenan. So ya ce ya atuka rijalan, za su zo maka suna tafiya a ƙasa a ƙafansu. Wa ala kulli damirin, da dukkan wani dabba mai ɗamfararren ciki. Ya tuna min kulli fajjin amik, za su daga dukkan rango mai nisa, in ji Allah. Ba wani nisan duniya face sai an samu wanda zai wakilci mutane zuwa aikin hajji. Ya ce ya Ubangiji, yaya sauti na zai kai in na yi sanar wannan? Ya za a yi sauti na isa duniya? Ya ce kai dai ka yi sanarwa, aikinmu ne mu idar. Shi kenan Annabi ya ce ya ayyuhan nasu kutiba alaikumul hajju fa hujju, ya ku mutane, an wajabta muku aikin hajji, ku zo ku yi aikin hajji. Allah ya watsa. Tun daga wannan ranar duk shekara sai Allah ya sa mala'ika ya yi sana on behalf of Ibrahim. Duk kuma wanda aka ce da shi, wallahi sai ya je. Ko ana ha maza ana ha mata, sai ya je. In kuma babu ka a ciki, baka ji sautin ba, kuma baka zuwa. Ko kai ne shugaban ƙasa, sai an kawo abin da ya hana ka tafiyar. Kuma duk talaucinka, duk talaucinka, in Allah ya kaddara ka sai ka tafi. Saboda haka aikin hajji Allah's invitation ne, gayyatar Ubangiji ne. Ku roƙe shi ya gayyace mu kawai. Ba wai kuɗi ba ne, ba ƙarfi ba ne. Ku kalli Ɗan Fodiyo fa, duk shekarun da yana jihadi bai taɓa aikin hajji ba. Ya yi gwadawa ya bai yi ba. Ƙaninsa Abdullahi ya yi aikin hajji ya fi sau nawa, amma shi ɗin Allah bai gayyace shi ba, bai ga dama ba. An bashi da jihadin, kuma ya yi jihadin, kuma mun ga jihadin, ko ba haka ba? So ba wai kuɗi ba ne ko wani alfarma ko me kai. Ko yau aka ce ɗan amarya ya gayyace ka zo aikin hajji, wala in Allah ya ga dama za ka je ba, za ka je ba. Ko a sa ma rashin lafiya, ko a samu wani problem, ko abin da ya kama, amma in ya gayyace ka, wallahi sai ka je. Kullum nakan ba da misali wannan bawan Allah nake kullum nake gaya muku, ɗan agaji ne fa, ɗan agaji wannan first aid. Kaga dai shi zuwa ya taimaka ma alhazai, baya da wani aiki sai taimakon alhazai. Haka za a rako sun daga camp a je har airport, suna ɗan coordinating. Aka zo aka shige, sai wani Alhaji ya manta jakansa. Sai aka ce ga wani ya manta jakansa. Ɗan agaji ya ɗauki jaka, don Allah ko za a je a duba. Wai shi yanzu yana neman mai jakar. Ya zo ya wuce immigration, ya wuce airport authority, ya wuce NDLEA, ya wuce kowa da kowa, su custom. Ba wanda ya tambaye shi ina passport, ina visa, wane ne. Haka ya tafi har ya isa jirgi fa.
Kuma shi Allah ya cire masa tsoro tun da an gayyace shi. Bai tunanin ya je yana ina mai jakan nan, ina mai jakan nan. Ashe sanda yake zuwa neman mai jaka wari an rufe ƙofa. Ya gano mai jaka ya bashi ya jiyo, aka ce an rufe ƙofa. Haka aka tashi da shi, haka aka tada shi, sai ga su a Jidda. Ana zuwa aka ce ga wani an zo da shi, ba passport, ba visa, ba komai. Aka ce wannan kuma ikon Allah ne, ai a koma da shi ma ba taso ba. Ana gaya wa consul general ce a maza a mai emergency passport. Su ma Saudi ana gaya musu aka yi stamping visa, kuma ya tafi aikin hajji. Sai dai ya bugo, "Hello madam, Allah ina Makka." Ba shiri ba shiryawa, kiran Allah ne. Sun Allah ya gayyace ka za ka je. Shi yasa cewa adhin fin nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Duk wanda aka gayyace shi zai je, wanda kuma ba a gayyace shi ba zai je ba, komi matsayinsa, komi mukaminsa. Sai ya ce mai
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Me yasa idan suka zo me za su samu? Yace liyashhadu manafi lahum, domin su halarci watan abubuwan amfani gare su, benefits da yawa, wanda jiya mun amfaci benefits da yawa na aikin haji. Daga ciki dai akwai ladan ita kanta, akwai samun aljanna, akwai exercise, akwai shan ruwan Zamzam, akwai wane ne, duka manafi ne. Amma nafi'u lahum, su halarci wurin amfani gare su. Sai ce wa yadhkuru smallahi, kuma su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumatin, a cikin kwanuka sanannu. Ayyamin ma'lumat su ne kwanuka sanannu. Alama arzaqahum min bahimatil an'am, za su ambaci sunan Allah akan abin da Allah ya arzuta su na ainihin dabbobin ni'ima. Ayyamin ma'lumat suna nufin kwanukan layya, su ne ayyamin ma'lumat. Kuma layya tana farawa tun daga ranar 10 har 11 har 12 har 13, duka kana iya hadaya kuma kana iya layya. Sai ce fakulu minha, idan kun yanka wannan dabbar ta layya, ku ci wani ɓangare, wani sashe na namanta. Wa ad'imul ba'is al faqir, kuma ku ciyar da wanda yake da tsananin talauci, wanda yake mabukaci, mai bukaci. Thumma liyaqdu tafathahum.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Wasu ma suka ce ayyamin ma'lumat suna nufin dukkan kwanukan aikin hajji, cewa tun daga first of the Hijja har zuwa ƙarshe duk suna cikin ayyamin ma'lumat. A ambaci Allah a ciki, domin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ma min ayyamin al'amalu salih habba ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wani wasu kwanuka da aiki nagari yafi soyuwa zuwa ga Allah bisa ga wannan kwanukan na farkon Zulhijja. Suka ce walal jihadu fi sabilillah, hadda jihadi? Yace walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi saboda Allah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa ahlihi wa thumma lam yaji bi shay'in minhuma. Sai fa mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa kuma bai dawo da ko ɗaya ba, ya rasa dukiyar kuma ya yi shahada. Shi kaɗai zai kai ladan wanda ya ambaci Allah a cikin wannan kwanuka ainihin ma'lumat. Ya ce thumma liyaqabu tafathahum, sannan su ƙarasa, watan su kammala ibadarsu. Tafathahum yana nufin ibadarsu ta aikin haji. Kenan daga ranar 8 ga wata suka shiga, aka sake ɗaukan niyya na aikin haji. Masu ifradi already suna cikin niyyansu, masu ƙirani suna cikin niyyansu, sannan su masu tamattu'i su sake jaddada niyya, labbaik Allahumma hajja. Sai a kwasa sai ina? Sai Mina. Aje kuma ba abin da ake so kai sai me? Uzkuru smallah, ko kuwa ku ambaci sunan Allah, ayi ta azkar, ayi sallan azhar a wajen, ayi la'asar a wajen, ayi magariba, ayi isha'i. Idan aka yi sallar asuba aka jira haske ya fito, kuma sai a fara ɗungunawa zuwa Arafa. A je Arafat a jira, a yi ta ambaton Allah har ainihin rana ta bar tsakiya. Azhar ta yi, sai a yi kiran sallah. Wanda ya samu zuwa Masjidin Namira sai ya je ya yi mai, sai ya sallan, ya saurari huɗuba tare da liman. Wanda bai samu ba, a tent nasa sai a yi kiran sallah.
A yi sallan, a yi iƙama, a yi sallar azhar, yan sallami, a sake iƙama, a yi sallar la'asar. Daga nan a yi ta ambaton Allah, ana addu'a har rana ta faɗi. Shine Allah ta'ala ce thumma liyaqadu tafathahum, sannan su ƙarasa ibadarsu ta aikin hajji, wal yufu nuzurahum, kuma su cika da alwashinsu, alƙawarinsu. Watan na shi yasa suka ce wal yufu nuzurahum, su ƙara jaddada alƙawarinsu kenan a filin Arafat da kake la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kama kana jaddada alƙawarin da ka ɗauko na bautawa Allah. Wal yatawafu bil baitil atiq, bayan sun gama kuma da Arafa su zo su yi ɗawafi a wannan yantaccen ɗaki, shine ɗakin Ka'aba. Sai ya ce mai
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Da Allah ya ce su ambaci Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Mun ambaci mai bahimatul an'am, dabbobin ni'ima, su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Waɗannan su ake kira bahimatul an'am, watan dabbobin ni'ima. An sa musu wannan suna saboda su Allah ya ba mu dama mu yanka su, mu ci naman su, mu sha nonon su, mu yi duk amfanin da muke yi da su. To amma a wajen yanka akwai bambanci tsakanin mai layya da mai hadiya. Mai layya rago ya fi raƙumi lada kuma ya fi sa lada, amma mai hadiya raƙumi ya fi ƙananan dabbobi. In ka je hadiya ka yanka raƙumi, don saboda su can naman ake sai yawa, nan kuma ana ba da ladan yawan gashi ne, kuma babu dabban da ta kai rago da tumaki gashi, ko akuya ba su kai su ba. Shi yasa aka fi ba da choice na raƙuma, abin nan, tumaki da awaki, abin nan, tumaki da awaki, saboda sun fi yawan gashi. Shine yake cewa watan thumma liyaqadu tafathum zalika, wannan fa umarni ne Allah ya baku, kuma yana san da ku cewa man yu'azzim hurumatillahi, duk mutumin da ya girmama wuraren alfarma na Allah. Yanci hurumat, wuraren da Allah shi da kansa yake girmama su. Ka kusan ba wanda ya kai ɗakinsa matsayi a wajensa, ko hurmatillahi. Shi yasa ake kiransa haramun makki, haramun madini, bi ma'ana wurin darajanta, wurin girmamawa. So duk wanda ya je waɗannan wurare akwai buƙatar ya girmama waɗannan wuri, ya san darajarsu. Ya ce fa huwa khairul lahu inda rabbi, shi ya fi zama alkhairi a gare shi a wajen ubangijinsa. Wa uhillat lakum al'an'amu, kuma an halatta muku cin dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai fa abin da aka karanta muku haramcinsa. Me aka karanta mana a cikin suratul Baqara da suratul Ma'ida? Yace hurrimat alaikum almaytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. Ko an haramta muku abin da ya zama mushe. Dan haka ko da dabban ni'ima ne, in ya zama mushe ba a ci, haramun. Hakanan jininsa, ka ɗauki jinin rago ko na sa ka sha, shi ma haramun. Sai dai kawai anta da suhi da abin nan saifa, shi ya halatta a ci, duk da jini ne. Sannan wa ma uhilla bihi wa ma uhilla li ghairillah bai, da kuma wa uhilla bihi li ghairillah, da abun da duk aka ambaci sunan wani Allah wajen yanka sa, ko da dabban ni'ima ne, raƙumi, shanu, awaki da tumaki, in dai an yanka da sunan wani ko da niyyan girmama wani, to ba a ci. Shine ma'anar illa ma yutla alaikum. Cikin suratul Ma'ida an ƙara da waɗansu abubuwa banda waɗannan da muka ambata, cewa banda alade, banda mushe, banda kaza. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih, sai ce wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma dhakaytum wa ma dhubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Bakwai kenan. An haramta muku ci, ko da kuwa dabbobin nan ni'ima ne suka fada wannan condition, to haramun ku ci. Su ne me? Sai ce wa ma uhilla li ghairi llahi bih, sai ce wal munkhaniqatu, da dabbar da aka shaƙare ta har ta mutu, kaga ba yanka aka yi ba, ita ma haramun ce, take da mushe. Shine wal munkhaniqatu wal mawqudatu, da dabbar da aka jefe ta ta mutu, ita ma ba a ci, sai dai in kun sami dare kun yanka jini ya fita kuna iya ci. Amma in ka jefe abu, in dai ya mutu da wannan jifar baka yanka ba, haramun ka ci. Shine wal mawqudatu wal mutaraddiyatu, da kuma da ta gangaro daga kan dutse ko wani abu ta faɗo ta mutu, ita ma in ba ku yanka ba haramun ku ci.
Wannan ɗihatu da wadda aka soke ta, kila rago ya soke ɗan uwansa ko kuma wani ƙarfe ya soke ta ta mutu. Kaga da ya je soke ta ba ambaci sunan Allah ba, ta mutu a haka, ba a ci. Shine wannan ɗihatu. Sai cewa ma akala saba'u, da kuma abun da dabbobin wata masu dagi suka ci, zakoka ko zaki ko abin nan suka ci suka rage, ko kura, kai ko kare ne ya ci ya rage, baka ci, haramun ne. So ko kana da kare, in ya je ya farauta ya kamo, matuƙar ya fara ci, to ba ka ya kamo ba, kansa ya kama, kamar mashi ci, haramun. An gane? Shine wa ma akala saba wa ma dhubiha ala nusbi, da kuma duk abin da aka yanka a inda ake yanka, watan yanka abubuwan gumaka. Duk abin da aka yanka domin gumaka haramun ne, ko rago ne ko menene. Shine wa ma dhubiha ala nusbi. Wa an tastaqsimu bil azlam, kuma Allah ya yi hani ku yi tsere, ku yi competition da ainihin harba kibiya, kawai a ɗaura dabba a dinga cewa za a yi targetin nashi a harba, haramun, an hana. Annabi ya ce la tattakhidhu sha'an fi ruh garadan, kar ku riƙi target da duk abin da yake da rai a ciki, ko menene, a ce aje shi da ransa wai a gawa zai same shi, wannan wasa ne. A je a kama shi a yanka shi a ci, haka Allah ya ce. Amma ku mai da shi target kawai a aje shi a ce a dinga harba, wanda ya samu nasara shine, bai dace ba, don saboda wulaƙanta ruhi ne, wulaƙanta rayuwa ne. Shine uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum, sai fa abin da aka karanta muku haramcinsa a cikin suratul ma'ida da kuma suratu al-baqara. Sai ce fajtanibu rijsa min al-awthani, ku nisanci kazanta na gumaka da kuke bauta, ku nisance su. Wajtanibu qawla zur, kuma ku nisanci magana ƙarya, shahadatu zur. Allah ya hana, kuma ya haɗa ta da shirka. Shi yasa a cikin hadisi ma manzo Allah ya ce ala unabbikum bi akbar kaba'ir, ba zan gaya muku mafi girman laifuka ba? Qalu bala ya rasulullah. Yace ashirku billah, shirka da Allah, wa uququl walidain, da wulaƙanta iyaye babban laifi ne. Sai ya ce ala wa shahadatu zur, ku saurara, shaidar zur, abin da baka nan aka yi shi ka ce kana nan, abin da baka sani baka yi ƙarya akan, sai ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. To shine Allah ya ce wajtanibu qawla zur hunafa'a lillahi ghayra mushrikeena bi.
حنفاء لله غير مشركين به.
Ina.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء، فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح، فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Ina ganin
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Ina ganin za mu tsaya da karatu a nan saboda wannan ayan tana da bayani mai tsawo, saboda haka za mu tsaya insha Allah. Gobe za mu tashi aya ta 31 kamar yadda muka aje. Wanda makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu iko aiki da shi. Kuskure mu, Allah ta'ala ka gafarta mana. Allahumma rizqana aljannata wa ma qarraba ila min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. اللهم وفقنا ليلة القدر وتقبل منا عبادتنا ودعاءنا سائر أعمالنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.